علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Muna tare da ɗaya daga cikin wato shugabannin Hizba na wannan ƙasa, ko kuma in ce wannan jiha tamu, yana tare da mu insha Allah. Duka dai za mu saurara daga Malam Abba Wala, babin maraba.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، muna gode wa Allah ta'ala mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana mai albarka, a inda muka zo domin gudanar da rabon tufafi da 'yan uwanmu. Alhamdulillah, mun yi gayyata kuma jama'a sun karɓa, muna godiya, alhamdulillah. Daga farko muna godiya da babanmu Shantalin Gwandu, gashi a halarci a wannan bagire, da kuma Malam Husaini, Malam Hassan Nuhu Gwandu, shi ma alhamdulillah gashi halarci, da kuma ɗaya daga cikin shugabannin Hizba, duk muna yi musu laye ahlan wa sahlan da halartuwa wannan bagire mai albarka, da kuma 'yan uwanmu maza da mata da suka halarto wannan bagire, da kuma Ƙafilatul Mahabba, dukansu muna musu ahlan wa sahlan da halartuwa wannan bagire mai albarka. Yanzu haka muna dibin halartuwar Malam Abubakar Sadiq Limanci, shi ma gashi ya halarto, muna musu ahlan wa sahlan, da kuma 'yan uwa daga nesa waɗanda ya zan suna kallon mu a wannan kafa ta sadarwa, amma saboda uzuri Allah bai kaddari suka halarto ba, su ma muna musu barka da zuwa, da fatar Allah subhanahu wata'ala ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Sannan 'yan uwa da suka ba da gudunmuwa, wasu sun ba da tufafi, wasu sun ba da kuɗi, wasu sun ba su gaba ɗaya, ga kuɗi, ga tuwahi, kuma ga jikinsu sun zo ana gudanar da wannan aiki. Duk dai wanda ya hidima ta zahiri da batini da addu'o'i daga wurare daban-daban, muna roƙon Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Daga wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin maraba kenan muka saurara daga bakin Malam Abubakar Bagudu, wanda an kai sani da suna Abba Wala. Ina cikin jawabi sai ga halartuwa babban shehin malaminmu wanda koyaushe muna alfahari da shi a cikin wannan tafiya, babu dare babu rana. Jigo kuma ga wannan tafiya ba kowa ba ne illa a Sheikh Malam Abubakar Sadiq Limanci. Allah ya saka masa da alkhairi. Haka kuma ɗaya daga cikin Hizba Committee, Malam Abubakar Sahabi Takalau, muna buƙatar ya zo higher table insha Allah. Na'am. Sai kuma muna kira ga jama'a don Allah, wanda duk ya zo domin karɓa wani abu wanda za a basuwa, so sai a yi ƙoƙari a bashi face mask ya sa ya rufe fuskarsa. Masu kula da wannan sai su ci gaba da kula. Sannan kuma wanda ya zam an gayyato shi ne matsayin baƙo, don Allah sai a zan kula da su, a kawo su higher table insha Allah. Haka zalika a yi ƙoƙarin rabe maza da mata, maza gehe daban, mata gehe daban. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Insha Allah, kafin mu shiga cikin ajanda ta gaba, kamar yadda muka sani, shine kayayyakin da za a rabawa su ne kayayyaki na maza da mata, wanda yake an yi shi size by size. Akwai large size, Akwai medium size, akwai kuma small size. Akwai kaya na manyan mutane, akwai na matsakaita, sannan kuma akwai kaya na wato waɗanda a yara. Saboda haka duk wanda za a ba kaya sai a kula da wani size nashi insha Allah, domin kada a ba mutum abin da ba shi yake sawa ba. Haka zalika yanzu insha Allah, da yake lokaci na ƙwarato muna sosai, bayani akan yawmul kiswa wanda yake ni aka ce in yi shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayani akan yawmul kiswa. Yawmul kiswa wato kalma ce ta Larabci wadda ke magana akai an ce yawmu ana nuhin yini, kiswa kuma ana nuhin tuhatarwa. So yawmul kiswa wata rana ce wadda Qafilatul Mahabba ta keɓe domin tufatar da mabukata. Tufatarwa wanda ya ƙunshi wato kare wato mabukatan daga yanayin da ake ciki na sanyi. Ina ce kila ma Allah ya taimake mu, har muna ganin cewa ko da aka wanga abun sanyi ya tafiya, sai ga sanyi ya kuma dawowa. So saboda haka dai insha Allah akwai kayayyaki na sanyi su kansu waɗanda an yi providing ɗinsu, sannan kuma akwai kayayyaki waɗanda yake kaftani ne da sauransu. Su wannan yana daga cikin wato bayani akan yawmul kiswa. An assasa wannan yawmul kiswa ne domin al'ummanmu su yi ƙoƙari cikin abin da Allah ya ba su na tufa. Kila kana da kala 10 cikin sati kenan, har ka raga kala uku waɗanda baka sa ba. Su uku ɗin nan kaga baka da buƙata gare su, sai ka ba wanda shi kila guda gare shi ko biyu gare shi. Mun san magabata irin su Shehu Usman bin Fodio, za ka ga daga taguwa sai riga sai sanda sai hula ita ke gare su, kuma suka yi addini haka nan, kuma Allah ya karɓi addinin su, muna kyautata zaton haka. Amma mu gashi muna da kaloli da yawa, amma kuma mun tsaya mai addini yadda ya dace. To muhim dai shine cikin abin da Allah ya ba mu, mu yi ƙoƙari muku mu tallafa ma waɗanda ba su da irin namu, domin wato unhwani da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da ke cewa Allah na cikin taimakon bawa matuƙar bawa ya kasance cikin taimakon ɗan uwansa. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Da kuma magana akan hadisi da ke cewa man la yarham to la yurham, ai man la yarham ibadallah la yarhamuhullah. Duk wanda bai tausayi bai jin kai, to Allah bai jin kansa. Ma'ana wanda bai tausan bayan Allah, to shi ko Allah ba zai ji tausansa ba. So waɗannan hadisan idan muka kula, suna cikin hadisan da aka amfani da su domin taimaka ma waɗanda an mabukata ko na ƙasa gare ka. Ba dole sai sabbin kaya ba. Tufafin da kasa kakkan rena shi wani in yasa su da shi zina juma'a. Saboda haka shi yasa ake kira ga al'umma duk lokacin da aka ce ana neman taimako musamman ga irin tufatarwa, to kada mutum ya ga cewa bai da abin da zai iya. A'a, kana da bargo lokacin sanyi ne ana buƙatarsa, a tuwahin sanyi lokacin sanyi ana buƙatarsa, amma waɗanda ba na sanyi ba ana buƙatarsa. Irin basilin man da aka shafawa ana buƙatarsa. Allah ya saka da alkhairi, akwai wata hajiya wadda ta kawo kwali guda ma na basilin din. Haka kuma mutane da yawa sun yi ƙoƙari wajen kawo kayayyaki, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba za mu manta da Malam Mimu Bana Sidiya da koyo shi na ƙoƙari wajen ganin cewa wannan tahiya ta tafi gaba, da sauran malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka Malam Hashimu wato Anuri, Allah ya saka masa da alkhairi, shi ya providing ɗinmu ga wuraren zama da kuma shi wannan kayan sauti da muka amfani da su. Haka Malam Hassan Nuhu Gwandu, shi kuma shi ya yi ƙoƙarin sama muna wannan wurin zama da muke.
Allah ya saka kowa da alkhairi, kada in ɓata lokaci. Wannan dai a taƙaice yawmul kiswa kenan, rana ce ta tufatar da mabukata daga cikinmu, daga cikin abin da Allah ya ba mu, ba tare da dogara da cewa sai gwamnati ta kawo ba. Domin mi mu fahimci cewa mu kanmu akwai abin da za mu iya yi a cikin al'ummarmu, insha Allah. Sai bayani ajanda ta gaba, za mu kira Shantalin Gwandu domin ya isar da saƙon da ya zo da shi, insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Manyan baƙi da sauran jama'a, assalamu alaikum. A madadin kaina da ni ina wakilin mai martaba Sarkin Gwandu, ina godiya subhanahu wata'ala game da wannan abu da kun shirya. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa kai cikin gidan aljanna. Wagga ƙungiya taku mu ƙungiya ce mai taimako jama'a da yawa. Muna kira ga sauran jama'a su yi kokkoya ga irin wannan abu. Alhamdulillah, alhamdulillah. In Allah ya so da annabinsa, zan kai wannan magana ga mai martaba Sarkin Gwandu game da wanga irin abu da an ka shirya. Muna fatan Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa a yi har gaba gaba gaba. Alhamdulillah.
Gwandu, wato Shantalin Gwandu kenan, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma yanzu haka gashi mun samu kuma halartar Malam wato Abubakar Inanu Takalau, shi ma yanzu haka gashi ya samu halarta, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, muna tare da wato 'yan gidan TV na Hanat TV, suna nan suna aiki insha Allah tare da mu. Haka zalika muna tare da 'yan uwa maza da mata waɗanda suka zo domin taya mu wannan aiki na alkhairi. Haka zalika muna tare da analyst na Qafilatul Mahabba waɗanda suna bincika yadda abubuwan ka tahiya, suna kuma gyaggyara abubuwan da ya dace a ce an gyara. Suna nan dai suna aiki, suna nan suna gyaggyara abubuwa domin a tabbatar da abubuwan sun tafi yadda ya dace. Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. A kafin har yau dai, kafin mu kai ga Malam Abubakar Siddiya da kuma Malam Abubakar Inanu, ina son in yi amfani da wannan dama in kira Malam Hassan Nuhu Gwandu, shi ma ya baɗi albarkacin bakinsa a cikin wannan taro insha Allah. Malam Hassan Nuhu Gwandu daga Malja'us Sunna, wato BIC ba saura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya mai yawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda a cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da amincewarsa ya ƙaddara rayukan mu sun ka kawo wannan rana ta Lahadi, wanda yake 16 ne ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan 1, shekara ta 2024 a miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma inda Allah ya kaddara haɗuwar mu a wannan ɗakin taro mai albarka, inda mun ka haɗu domin Domin halartar wannan taro na Yawmul Kiswa na wannan ƙungiya ta mai albarka ta Qafilatul Muhabba take gabatarwa a duk shekara a irin wannan lokaci, domin nuna murna da farin ciki da kuma godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan ni'imomin da ya muna waɗanda ba su ƙidayuwa, ba su lissafuwa. Haka muna roƙon Allah, Allah ya sanya ma wannan taro albarka, Allah ya sanya ma wannan haɗuwa albarka. Kuma malami na, shugabana ya kira ni cewa in ce wani abu, to ni dai na yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki kuma na nuna farin ciki na ƙwarai da gaske kasancewa ta ɗaya daga cikin waɗanda aka gayyata a wannan taro. Ina ƙara jan hankalinmu kamar yadda shugaba ya yi bayani akan abin da ya shafi wannan yini na Yawmul Kiswa, ranar da ake tufatar da yini na tufatarwa ga mabukata akan ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma wasu daga cikinmu. Kamar yadda ya faɗa cewa taimakekeniya a musulunci abu na mai girma ƙwarai da gaske, domin ya tabbata a hadisi kamar yadda malam karanta, manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Don mutumin da ya kasance wurin ƙoƙarin biyan buƙatar ɗan uwa ne, to shi ma Allah Maɗaukakin Sarki zai kasance wurin ƙoƙarin biyan tashi buƙata. Da haka yana da kyau ƙwarai da gaske a matsayin mu na musulmi, ɗan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ya yi mana ni'ima da shi, kada mu rena shi, kada mu wa kan mu rowa, mu ɗibai cikin abin da Allah ya hore muna, kada mu rinƙa hangin masu kuɗi, hangen manya-manyan alhazai da manya-manyan ma'aikatan gwamnati da manya-manyan 'yan kasuwa. Mu ma akwai ni'imar da Allah ya muna. Allah ya bani kala biyar na tufafi, ina iya cire kala guda in ba wanda bai da kala biyu, shi ma ka ƙara sai ya sa. Allah ya bani takin takalmi guda biyar, ina iya cire takin takalmi guda biyu in ba mutum biyu waɗanda ba su da tufafi suna tafiya, ba su da takalma suna tafiya a ƙasa. Wannan shine taimako, kuma wannan shine abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun karayu a kai, kuma shine magabatanmu, malamanmu, waliyan Allah waɗanda sun ka karantar da mu a littafansu, kuma waɗanda sun ka karantar da mu a ayyukan da suke kamar yadda muka karanta a littattafai, cewa kada ka ɗauki kanka baka da kullum, a'a kana da, domin ya tabbata wani ya yi rayuwa da kala guda har ya ƙara rayuwarsa, wani ya yi rayuwa da zane guda ya ƙara rayuwarsa, kuma ya mutu, kuma ya kwanta ma dama, kuma da ya masa kyakkyawan cewa ya samu alkhairin lahira. Na haka mu da Allah ya ba da yawa, aƙalla sai ka ga mutum na da kala 10. Kaga cikin kala 10 ɗin nan sai ka hidda biyu ko uku, sai ka ba su a taimaka ma wanda ba shi da wannan tafiya tsirara, wani duk wanda zai sawa shi sallah a ranar Juma'a ba shi da ita bai haske. Wata na can gida ta koda zanin da ta sawa ta yi ibada, ta yi sallar isha'i ko ta yi sallar azhar ya kece. Wata ba ta da hijabi, to tana buƙatar a taimaka mata da wannan sutura wanda za ta sawa ta yi sallah. Kaga mu nan alhamdulillah za ga muna cikin ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya muna. Ko ba mu da kuɗi ga hannunmu, Allah ya mana ni'imar tufafi, mazanmu da matanmu. To amma duk da haka nan wallahi akwai ƴan uwanmu suna nan cikin mu wallahi ba su da shi. Na haka kada idanunmu su rage ga ni'imar da Allah madaukakin sarki ya yi muna, mu kama hangen ta wasu hatta kai mu ga mu kasance cikin marowata waɗanda za mu wa kan mu rowa. Domin duk mutumin da ya yi rowa ta hanyar taimakon addinin Allah ko taimakon bayan Allah, to kansa ya yi marowa. Don haka ina ba da shawara kuma irin wannan aikin a rinka tallata shi ga 'yan uwa mata. Za ka ga mace tana da wajen da kala 30 ko kala 40 ko kala 20, amma ba ta da wannan tirenin na in ki yi sabon ɗinki ki hidda kala guda, in ki yi sabbin ɗinki kala uku ki hidda kala biyu ki yi kyauta, ki ba wata ‘yar uwa fi sabilillahi domin ta sa ta ce ta yi ibada. Wata na da hijabi ya kai guda 30, amma ba ta da wannan tirenin wanda an kai mata nami na ta ɗauki hijabi guda biyu ko guda uku ta yi kyauta fi sabilillahi ta ba wata ta sa ta yi sallah da wannan abin. Ba ta da wannan tirenin ba, a yi mata wannan tirenin ba. To wannan gaskiya yana daga cikin aiki mai alkhairi ƙwarai da gaske na tirenin din mutane akan cewa su hidda suturarsu su ba su wa fi sabilillah. Sannan kuma in zaka ba su aka ba da mai kyau wadda kai kana buƙatar ta ko kai an ka ba ita zaka anshe ta, kada ka ɗauki mummuna lalatatta ka ba suwa. Allah madaukakin sarki ya ce wala tayammamul khabitha Tunfiquna minhu wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi. Kada ku nihi mummuna ku ce ku shi za ku ba Allah madaukakin sarki, wanda ko ku an ka bi ku an ka ba ku wannan abin ba za ku an sai shi ba sai kun riƙe da. Haka in za ka ba Allah, ka ba Allah mai kyau, ka ba Allah mai daraja, ka ba Allah wanda kake so shi ma Allah madaukakin sarki shi baka, ba sai wanda ya lalace ba. Riga ta ke ce kace ka riga ga yanzu kan ba ta sawa sai dai almajiri, sai a ɗauka ce a ɗauka ba almajiri idan ba ta sawa saboda ta riga ta yi ta ke ce. To Allah madaukakin sarki baya son irin wannan kyauta, baya son irin wannan sadaka wanda abin da bai da amfani gare ka shi za ka ɗauka ka ba Allah madaukakin sarki. Haka yana da kyau duk abin da za ka ba Allah, ka ba Allah mai kyau. Kai ma kana son Allah madaukakin sarki ki baka mai kyau, saboda ka'idar Allah, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓar sadaka ga masu tsoro ne wanda sun ka basuwa domin neman abin da a wurinsa, wanda abin da a wurin Allah nan sakamakon nan na Allah madaukakin sarki ya fi abin da kai za ka ɗauka ka basuwa. Na haka wannan yini yini na mai daraja, yini na mai girma, ɗan Allah madaukakin sarki zai buɗe mana irin alkhairin da za a samu a wannan gari ko a wannan jiha dalilin wanga aiki na taimaka ma wasu. To gaskiya da duk waɗanda an waje ba su san da wanga aiki ba sai sun yi shari'a da mu akan jami'a ba mu sa su ciki ba. Saboda me? Saboda daraja aiki. Wani na nan bai da tufafin, amma yanzu ya samu farin ciki cikin zuciyarsa, ya ji daɗi saboda an ba shi taguwa ko an ba shi wando ko an ba shi wani tufafi na sanyi. Wani ya samu abin da zai rufe jikinsa cikin wanda sanyi da ake ciki, ya samu farin ciki a rayuwarsa. Wani kana ganin shi bai da tufafin nan, amma yana da daraja a wurin Allah, yana da kima a wurin Allah, yana da daraja ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ma na jin kunyarsa, amma sai Allah ya bar shi a fili haka nan. To in ka taimaka masa irin wannan, baka san da shi ba, baka san shi ba, amma ka taimake shi, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya albarka a rayuwarka, ya sanya albarka a inda kake zaune, har waɗanda ba su ko san aikin da kai ba su ci amfanin ka. Dalilin ka taimaka ma bawa Allah, ka taimaka ma wanda Allah Maɗaukakin sarki na ji da shi ƙwarai da gaske, yana da girma, waliyin Allah na, amma Allah ya bar abi ne haka nan. Kai kuma Allah sai ya turo ka sai ka taimaka masa. Dan haka yana da kyau ƙwarai da gaske kada mu yi ƙasa a gwiwa, kada mu yi ruwa, mu sawo kan mu ciki, mu shiga ciki a cikin irin wayannan ayyuka. Muna roƙon Allah, Allah shi mana muwafaka, Allah ya taimaka muna wannan aiki, Allah ya sanya masa albarka baki ɗaya. Sannan malaman mu Allah madaukakin sarki ya sanya albarka. Ko da ma na ce muku ɗalibi nake ni ba malami ba, da dakanta a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jawabi kenan da kuma faɗakarwa daga bakin Malam Hassan Nuhu Gwandu. Ya ce almajiri ne, amma mukan ai malam taka muka gani nan. Allah ya saka masa da alkhairi. A ina cikin ba mu jawabai da kuma nasiha, sai ga shi mun yi wato a karo da jahabiza manyan malamai a cikin wannan jiha tamu, musamman muna tare da Malam Abubakar Ɗan Alu, yana tare da mu, Allah ya saka masa da alkhairi. Haka muna tare da wato Director Almajiris Kebbi State, wato shine Malam Abubakar. Barka da isowa, Allah ya saka da alkhairi. Haka kuma muna tare da wani gogaggen ɗan jarida wanda yake masani na a fannin wato da ya shahi wato watsa labarai, shine matashi kuma masani aikin jarida, Malam Saifullahi Ahmad, Allah ya saka masa da alkhairi, da fatar Allah ya taimaka. Haka kuma muna tare da wato ma'aikaci na gidan Kebbi TV, so yana jiran kawo mai sauran wasu kayayyaki da zai ci gaba da aiki insha Allah. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kamar yadda muka yi magana cewa babu ɓata lokaci, insha Allah muna amfani da wannan dama mu kira wato Malam Abubakar, Director Almajiris kenan, domin ya iso mana saƙon da ya zo da shi insha Allah. Da yake suna da uzura sosai mun sani, duk da hakan dai ya aji uzurin ya iso akan hukumar lahu fadin shi kalmatu kalma kullu guda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والجنة للموحدين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على الركن الأعظم، أفضل من تقدم ومن تأخر. يا رب اللهم أرحم ضعفاءنا ويسر أمورنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. ربي أجز الطبيب فداونا وفسد الزمان فنجنا. إلهي حملت نوح على ذات ألواح ودسر، ورددت ليعقوب بصره بعد ما يبقت عيناه من الحزن، وجمعت بينه وبين ابنه يوسف قبل أن يموت، ونجيت موسى في التابوت، وحملت يونس في بدن الحوت، ونجيت حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم بخيوط العنكبوت. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلام الحكيم. Amma ba'd, manya-manyan malamai, 'yan uwa ɗalibai, sauran almajirai, 'yan jarida, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Da yake abin ya zo min gaggauce, ban zo da shirin in yi magana ba gaskiya. Na dai zo in taya 'yan uwa murna, in taya wannan mu'assasa murna, Kafilatul Muhabba, saboda lokacin da na haɗu da ɗan uwa Malam Mansur a masallacin Wala muka tattauna, ya bani labarin wannan mu'assasa. Gaskiya alhamdulillah na ji daɗi ƙwarai-ƙwarai da gaske, saboda duk wanda Allah ya nufa da alkhairi zaka ga ya taro shi ga wani aiki na addini. To sai ni ga gashi matasa sun jajirce, sun ga cewa bari su ga yadda za a yi wannan tahiya ta ɗaure, babu siyasa ciki, ba ta kasuwanci ba, kawai tahiya ta neman yardar Allah. Babu shakka wannan ba ƙaramar tahiya ta ba. Kuma duk mai hankali ya ga irin wannan tahiyar, to ta yi daidai da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ai ni'ima batattar dabba dabba ce ta mumini. Duk lokacin da ka gane ta kamata, ba sai an gayyace ka irin wannan taron ba, ba sai an ce kai shigo ka saka jarinka ba, kai ka san da ganin irin wannan ba karamar tahiya ba ce. Kamata duk mai hankali, musulmi mai imani, shi yi kwaɗayin yadda zai haɗa alaƙa da irin wannan tahiyar. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ƙara jagoranci. To, Malam Mansur ya ce in ce wani abu. Gaskiya na zo nan a madadin dai ƙashin kaina, duk da gaskiya sun je ma'aikatan mu ta addini, Ministry of Religious Affairs, inda sun hakai takarda. To saboda kila wasu dai matsaloli na yau da kullum ba a samu dai aka aiko wakili ba, amma dai na zo nan kuma insha Allah duk abin da na gani zan tattauna shi tsakanina da ainihin kwamishina. Insha Allah zan ba shi labarin cewa kaji kaji ga wata ƙungiya, ban son yin hanta kalmar ƙungiya, ga ainihin wata mu'assasa wadda suka zauna mai suna kaza, wadda suka zauna suka ce bari su hito da wasu tsare-tsare na abin da ya shafi tuwatarsuwa da ciyarwa da sauran wasu aikace-aikace na addini, wanda na san kai tsaye yana da alaƙa da ainihin wannan ma'aikatar tamu. Kuma in Allah ya so za mu ga duk yadda za a yi, insha Allah mu iya convincing ko mu iya ainihin fahimtar da su, su fahimci muhimmanci wannan ƙungiyar, ma'ana su ainihin ma haɗa alaƙa da su, domin wannan aiki nasu yana da alaƙa kai tsaye da ainihin ma'aikatan addini, saboda wannan babu shakka aiki ne na addini. Kamar yadda mai gabatarsuwa ya gabatarsuwa, sunana Abubakar M Shehu ko kuma Malam Shehu, ainihin ni ne darakta da ke kula da harkar makarantun ne allo da islamiyya da kuma abin da ya shahi a musabaka insha Allah. Da yake sabuwar ma'aikata ce, babu wani abu da an ka fara gabatarsuwa, illa dai ana nan ana ta tsare-tsare na aikace-aikacen da za a yi, bukatocin mutane, musamman abin da ya shahi addini da sauran wasu aikace-aikace dai ana nan ana ta wannan tsari, abin da ake ce ma kamar strategic planning hakan ga suna nan suna gabatar shi su insha Allah. Kuma in Allah ya so duka ƴan uwa muke wurin ga, duka ahali ne, insha Allah za mu yi farin ciki da cewa in Allah ya so akwai wakili ko akwai ido na ainihin ƴan uwa jama'a mu a cikin wannan ma'aikata insha Allah. Sannan a ƙarshe da yake akwai malamai, ba ni so in faɗi maganar da za a ainihin shaƙe mini waya a ce ai wuri kaza baka ba da haƙƙi kaza ba, saboda malaman da nake gaba gare su. Ina roƙo Allah subhanahu wataala shi ɗaukaka wannan ma'aikata, wannan mu'assasa, kuma shi mata albarka. Jagorori, Allah Ubangiji subhanahu wataala shi musu jagora, kuma Allah subhanahu wataala shi ba mu zuciyar da za mu ainihin haɗa mu'amala da su Domin mu ga mun ciyar da addini gaba. Babu shakka duk wanda ya taimaki maraye a rayuwarsa, to da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam fa tare suke, tare suke ranar alkiyama. Kuma shi marayi Allah da kansa ya yi masa gatanci, ya yi masa gatanci. Idan ba mu je da nisa ba, a cikin Suratul Kahfi ma, haɗuwa Annabi Musa alaihi salamu da Hadiru, lokacin da abubuwa suka yi ta faruwa, an kama yaro an yanke, an fasa jirgi, aka kai fagen gini zai faɗuwa, sai suka nemi dai a sa su a ba su mafaka, ba a ba su ba. To lokacin da ginin zai faɗuwa, sai Annabi Haliru tare da taimakon Allah sai ya tare abin, ya hana shi faɗuwa. To a ƙarshe dai, muhallin shahid da shi na masa bayanin dalilin da yasa ya yi haka nan, saboda Annabi Musa ya nemi me yasa ba karɓi janga ba, ya ce a ai wannan ginin da ka gani na wasu marayu ne, akwai dukiya ƙasan wurin nan, amma iyayensu iyayen kirki ne, ba su da rai. Kaga irin jin kan da Allah subhanahu wataala ya ba marayi fa, saboda iyayensu sun zan mutanen kirki. To idan ka kalli wannan tahiya ɗin, duk wanda adda hannu ga wannan tahiya ɗin mutumin kirki ne. To ashe ko baka duniya, muna sa ran insha Allah Allah subhanahu wataala zai waiwaye bayanka. Ba sai ka bar musu gidaje ba, ba sai ka bar musu kuɗaɗe a akawun daban-daban ba, ba sai ka bar musu komai ba. Allah subhanahu wataala muke roƙo da shi muna jagora. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma Allah ya ishe mu gabaki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alhamdulillah, jawabi kenan gamsasshe. Insha Allah, saboda ɗawainiyar da akwai ta auren da za a yi na gata wanda wato gwamnati jiha ta shirya, ba mu son mu ƙure lokaci. Saboda haka insha Allah dai za mu kira shehin malami Malam Abubakar Siddiya Limanci, kuma limami na KCC, domin mu ji abin da za mu ji. Ba za mu ba malam maudu'i ba, ba mu kai mu ba malam maudu'i ba, amma za mu ji abin da za mu ji daga bakinsa insha Allah. Daga nan insha Allah sai mu shiga kai tsaye wajen rabon kaya, saboda malaman da annan kuma suna yadda ce a ce suna wajen da za a auren insha Allah. Karamakumullah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وموالاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a madadin mai girma wakilin sarkin Gwandu, babban kwamanda daga ma'aikatar Hizba ta jiha, darakta na kula da makarantun tsangayu, manya-manyan malamai, almajirai 'yan uwana, membobi na wannan ƙungiya mai albarka, tare da 'yan uwanmu mutanen gari, maza da mata, yara da manya, muna yi kowa gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko, muna gode wa Allah wanda da rahama shi ya samu cikin irin wannan haɗuwar. Waɗanda suka gayyato mu suka ce mu zo mu yi musharaka cikin wannan alkhairin, muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka assasa wannan tafiyar tun daga kan Maulanmu Sheikh Sharif Ibrahim Sale radiyallahu ta'ala anhu, har ta zo ta kan Chief Imam Prof Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, har ta zo ga kan shugaba na jiha Sheikh Malam Mansur, da sakatarori da membobi da dukkan waɗanda suke da hannu cikin wannan tafiyar, muna gode musu kuma muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wannan abin cikin mizanin ayyukansu na alkhairi.
Wannan hanyar a haɗu a taimaki 'yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira mutane su yi haka. Da mun yi haka, da al'umman musulmi ba su lalace ba. Da mun yi haka, da al'umman musulmi ba su ɓalɓalce suka koma gantale da tumasanci ba. Abin tausayi, Allah ne da kanshi yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, la ilaha illallah wa ya laha min kalima. Allah ka cewa wa zai ɗoko ya bani a matsayin rance. Allah bai yi shiru ba. Allah ya ce idan ka bashi abu, to fa yudha'if lahu ad'afan kasira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah Tabaraka wa ta'ala idan ka bashi abun nan da ka bashi zai ƙara maka, zai riɓiya maka. Dama shi hida arziki daga Allah ne, ƙaddartar shi daga Allah ne. Muna roƙonka Allah subhanahu wa ta'ala ka sa muna cikin waɗanda arzikinsu yake da yalwa. Idan muka sake kallon wata aya a cikin suratul Baqara har yanzu, Allah na cewa ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma razaqnakum min qabli an ya'tiya, ba ku ciyar cikin abin da Allah ya azurta ku da shi gabanin wani yini zai zo. Idan wannan yinin ya zo, an yanke saye da sayarwa, bale ka ci riba. Min qabli ayati yawmun la bay'un fihi wala khullatun. Baka da wani masoyi da in ka shiga maci zaka buga waya ka ce ya kawo agaji. Wala shafa'a, ba wani gatanka da in kana tsare zai kai kuɗi ya an so ka matsayin beli, ko in an riƙe ka a kirnafa ya kai kuɗi ya an so ka matsayin fansa. Wannan yinin babu haka. Wannan duk Allah Tabaraka wa ta'ala yana ja hankalin masu imani wajen taimako. Taimakon nan wani abu yake ɗauke da shi na sanadari daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kaga Allah yawa mutum ni'ima yana taimako a karmakallahu, akwai alamun wannan arzikin zai ɗore cikin zuriyar shi. Idan kaga an ba mutum arziki bai iya taimakon kowa, to insha Allahu in ba a yi hankali ba bukin mahaukaciya za a yi. Bakin abin kenan, daggare arziki ya yanke gidansu. Allah ya kiyaye muna. Muna biyar tarihi gwargwado. Mutumin da ya yi kowa kuɗi a duniya ba a daɗe ba fa. Ba a daɗe ba fa. 2005, 6, 7 ya yi kowa kuɗi duk duniya, amma ya mutu yana jin yunwa, bai da abin da ya ci duk duniya ba wanda ya kuɗi shi. Ɗan Saudiya ne. Babban bala'in da ya huskanta ma shi ba a samun matsala kamfanin shi. Akwai wani wanda ka yi mishi aiki, mahaifiyar shi ba ta da lafiya, ya zo ya ce ranka ya daɗe, don Allah ka taimake ni. Ka ba ni 1/3 na albashi na, ka cire min duk sanda ka ga dama in kai mahaifiyata asibiti. Ya ce mahaifiyarka ba ta da lafiya? Ya ce ya ce to na kore ka da aiki. Saboda matsalar da za a samu, tunanin mahaifiyarka da ɗaukowa hankalin jinya zai hana kai mai aiki yadda ya kamata, na kore ka. Amma sai da ta kai rashin lafiya ya kai mishi, sanda zai je asibiti aka nemi yadda za a yi a samu kuɗin tiket ɗin da za a ɗauke shi da jirgi babu. Bisa ga ƙaddarowa Allah, wanda aka je ya ba da taimakon tiket ɗin shine wanda ya kora wurin aikin. Kuma cikin wannan ƙarnin namu, inda sai ka gani a cikin Riyadu Salihin ko a cikin Muslim ko a ciki ka ce manzon Allah ya ce, to cikin ƙarnin namu wannan ya faru shekaran jiya. Wanda da Allah ya tashi talauta shi, mahi darajar diamond ya yi oda daga ƙasashen waje je teku Allah ya nuce jirgin. Akwai bashin bankuna, akwai bashin kamfanoni, ya zo sanadiyar duk access ɗin shi aka sayar, bai biya bashin 1/3 na abin da aka bin shi ba. Kuma jiya ya yi kowa wadata.
Yau ya hi kowa tsiya, ya mutu da yunwa. Kuma in ba a yi hankali ba, Allah ya kiyaye, Allah ya sa ba haka ba ne. Ƙarshe ya zan amilatun nasibatun tasla naran hamiyatun. An gama wahalar tara kuɗi, an gama ganin bone, kuma ƙarshe a shiga wuta in ba Allah ya kiyaye ba. To saboda haka mu yi ƙoƙari mu taimaki ‘yan uwanmu saboda Allah. Abun nan da ka yi, kanka ka yi wa. Ƙur'ani na cewa wa ƙaddimu li anfusikum ko? Ku gabatar da aikin alkhairi don kawunanku. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamuna. Imamu Muslim, Allah ya daɗe shi, ya ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah mai tsira na aminci na cewa man nafasa min muminin kurbatun min kurabi dunya nafasa Allahu lahu kurbatun min kurabil akhirati. Duk wanda ya kuranye ma wani ɗan Adamu damuwa cikin damuwar duniya, to Allah zai kuranye mishi damuwar shi in an je ranar lahira. Dama abin da muke nema kenan. Wa man yassara ala mu'sirin, wanda ya yalwata wa wanda bai da, mutum na cikin damuwa, ka yalwata mishi ya samu sauƙin rayuwa. Manzon Allah ya ce shi ko yassara Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki zai sauwaƙe lamari alaihi ga wannan mutum fi duniya wal akhirati. Wa man satara musliman, duk wanda ya samu musulmi sutura ya tufatar da ɗan uwan shi, wannan kuma ba sai riga ta jikinka ba. Ka san yana aikata abin da bai da kyau, kai shirunka, babu ruwanka, baka gani ba baka ji ba. Shehu Usmanu ya faɗa muna a littafin shi Ihya Sunnati, ya ce waɗansu mutane sun rayu duniya ba su da aibi ko ƙwara, suka je neman aibin wasu, Allah ya bayyana nasu. Wasu kuma suka rayu aibi ya hi dubu sun haye sun yi zamansu, amma ba su faɗin na wasu. Allah ya ruha musu asiri har suka mutu, babu wanda ya san suna aikata wani mugun abu. To wanda ya ruha asirin wani, Allah zai ruha asirin shi duniya, Allah zai ruha asirin shi lahira. Ƙarshen hadisin yake cewa wallahu, Allah Tabaraka wa ta'ala, fi aunil abdi, Allah bai gushe ba cikin taimaka ma bawa, ma kana abdu ko ma dama abdu, matuƙar bawan nan ya kasance ko ya doge ala auni akhihi akan taimakon ɗan uwan shi. Allah ka ba mu ikon taimakon ƴan uwa, ka ba mu ikon yi donka, in mun yi donka Allah ka karɓa muna, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cikin karatu mun samu halartar Malam Siddiqu Aliyu Kola, wato shi ma chief imam ne a masallacin Annur da ke bayan kara. Haka kuma. To jama'a, yanzu ina ga lokaci ne da ya dace kwamiti na rabon kaya ya zan ya ƙara tsare-tsaren da yake yi domin fara raba kayan, saboda lokaci na tahiya sosai. Ina son yawan ciyaman yau ofisuwa na yi Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda mai gabatarwa tsarin da muka yi. So alhamdulillah, kafin mu a taƙaice, kafin mu yi bayani akan tsare-tsaren da muka yi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna ƙara godiya ga manya-manyan malamanmu da suka samu halartar wannan wato taro namu na taimaka ma wato mabukata akan abin da ya shafi sha'anin sutura da kuma a man shafi da sauran abubuwa ne waɗanda ake buƙata, musamman wannan lokaci na sanyi. Bayan haka muna ƙara godiya ga al'umma waɗanda suka ba da tasu gudunmuwa daban-daban, ba don komai ba domin a taimaka ma mabukata. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka ma kowa da alkhairi. A gurguje insha Allah mun yi tsare-tsare duba da muna da mutane ta ɓangare daban-daban, akwai mata, akwai maza, akwai masu lalura ta musamman, akwai kuma masu neman buƙata ta musamman. To insha Allah wannan a rabe-raben namu zai ƙunshi kowa, kuma insha Allah kowa zai samu. Akwai tsarin da muka yi wanda ya shafi ɓangaren maza manya, su ma insha Allah mun hidda nasu kaya daban.
Mun hidda na ɓangaren manyan mata daban, mun hidda ɓangaren ƙananan yara maza daban, mun hidda ɓangaren ƙananan yara mata daban. Kuma insha Allahu cikin kayan da za mu rabo akwai abin da ya shafi tufafi ɗinkakki na maza, akwai abin da ya shafi tufafi ɗinkakki na mata, akwai hijabai, akwai man shafi, akwai ainihin yadudduka waɗanda ba a ɗinke ba, akwai ainihin turame waɗanda ba a ɗinke ba. Kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari waɗannan kayayyakin kamar yadda al'umma suka basuwa, suka yi bakin ƙoƙari suka ba da tasu hidima, mu kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari wannan hidimar ta isa ga hannun waɗanda ya dace ta isa gare su. Wannan hidimar mutane sun yi ƙoƙari cikin jikinsu tun daga abin da ya shahi wato official na wagga tafiya har abin da ya shahi mutane na yanki waɗanda suke da niyyar taimaka ma mutane, musamman al'ummar da suke buƙata kuma buƙata ta musamman na tare da su. Wagga tafiya ce wadda aka yi tsalkakakka, ba wai an yi ta ne don siyasa ko wani abu ba. A tafiya ce wadda an kai domin taimaka ma kai da kai. Kuma insha Allah tafiya ce wadda ake yi a duk shekara. Kuma insha Allah bana ma gashi Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu domin mu raba kamar yadda mun raba bara. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara ma wato shugaban wannan foundation na ƙasa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara yi mishi jagora. A taƙaice insha Allah a nan zan tsaya in miƙa abin magana zuwa ga mataimakina, shi ma ya samu abin da ya ce a taƙaice. Alhamdulillah, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kamar yadda kuka ji mace ciyaman na wannan aiki na alkhairi, wato Yawmul Kiswa, ya yi bayani duk abin da za a ce ya riga ya ce. A taƙaice, a gurguje, abin da zan kira da waɗanda za su karɓa kaya, kowa ya tsaya inda yake, kowa ya zauna inda yake. Idan an kira ɗaya bayan ɗaya, kowa zai samu tufa daga cikin ku insha Allah. Kowa ya zauna inda yake, kada a dinga tasowa random bully. Insha Allah kowa zai samu. Alhamdulillah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a, don Allah sai mu rinka ɗan takaitawa saboda muna son mu ba malaman mu dama su je wajen ɗaurin auren da za a yi. Kuma muna cikin karatu, ana cikin jawabi, mun samu halartar wato coordinator Kafilatul Mahabba Bunza, Malam Aminu Raha kenan, gahi ya riga ya iso. Su ma suna kusa ga gabatar da Yawmul Kiswa da yake mun rigaye su. Malam Aminu Raha kuma sakatare ne na ɗan majalisa wato na birnin Kebbi, Kalgo Bunza. Malam Aminu Raha, barka da isowa. Haka Malam Ibrahim Hadimi, wanda yake hadimi na sosai a cikin tahiyar gatamu, a dukkan wani abu da ya tashi na hidima to yana gaba gaba a cikinsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Tun ɗazu dai mun faɗa muku cewa muna tare da ɗan Kebbi TV ɗinmu, tun ɗazu yana nan tare da mu, Allah ya saka masa da alkhairi. A yanzu insha Allah kamar yadda suka ce sun ƙara tsare-tsare, so sai raba kayan ya fara insha Allah. Na hannanta kayayyakin makahi ga shugabansu insha Allah. Gashi can. Na. Shugaban makahi ko ya kwana? Na. Na. So, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Waye gaba? Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sai wa'an na gaba. Sai wanda za a ba na gaba wanda.
Malam Zuri, ga butu biyu nan bayan ka.
Ana nan ana raba kaya.
Ya gaya mana duk abin da za a faɗi ya faɗa. Mun ji dai nasi Alƙur'ani, mun ji hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama game da wannan i'ana, wanda wani guri ma Allah Tabaraka wa ta'ala yana bawa na Allah ya to shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala bai kushe ba yana taimaka masa sanadiyar ba da taimakonsa ga ɗan uwansa musulmi. Ittifaqan ɗan uwa musai ba wai manya ko yara ko a'a, duk talitta ta Allah wanda ka fara ta duk wani bala'i wata na aiki. Wata rana sai tuna Rasulullah ya ɗauka dirhamoma guda 8 ya fito zuwa kasuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai sai riga da dirhamoma guda 8. Kama saman hanya ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya ga mota wata bayar Allah cikin damuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya tare ta, ya ce bayar Allah ta ce na ni an damuwarki, na ga kina cikin yanayi. Ta ce ya ba shi wannan sutura ya wuce abin ya koma. Bayan Annabi sallama ya koma,
sai ya tarar da wata boyar Allah, ita kuma baiwa ce. Ita kuma wannan baiwa tana cikin yanayi na takureshin, tana cikin damuwa. Annabi sallama ya tambayi mi ai yanayinta ita kuma, ta ce shugabanta ya aiko ta domin ta yi sayayya a kasuwa, amma kuma ta makara, tana kyautata zaton idan ta haɗu, idan ta koma ta haɗu da ubangijin nata, wato mai gidan nata, za su hukubantashe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fasa nahi sha'ani sai ya koma. Bayan manzo Allah sallama ya raki wannan boyar Allah, ma'aiki nan take isa ƙofar gidansu sai ya kwankwasa. Annabi ya yi sallama ba su tanka ba, ya koma yi sallama ba su tanka ba, saniyan salisan sai mai gidan ya amsa. Bayan fitowa ne sai Sayyidina Rasulullahi ya ce mai na yi sallama baka tanka ba. Ya ce ina jin daɗin muryar kana ya jakadan Allah. Annabi ya ce to mun haɗu da wannan boya taku bakin kasuwa, wurin harka ta sayayya ta gamu da cinkoso muzahama na jama'a, to kuma ta makara. Amma na ga ta shiga damuwa cewa idan ta zo za ku hukubantashe ta. Shi an rakko ta ɗin da na yi, ina neman afuwa ku yahe mata. Wannan bawan Allah ya ce ya Rasulallahi, ba abin da ya zo da kai sai wannan? Annabi ya ce ba abin da ya zo da ni sai wannan. Nan take sai ya ce ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallama, Ina shaida maka, ina shaida ma Allah, wannan boya na ɗiyauta ta ta koma ya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi farin ciki sosai, har annabi yake cewa madallan dirhamoma guda takwas sun yaye damuwa ga tsohuwa mai neman abincin iyali, sun tufatar da bawan Allah mai neman sitira, sannan kuma sun zan sanadiyar ɗiyautar da boyar Allah. Ashe wannan yana nuna mana wa'innan matasa sun yi aiki, sun yi koyi da ɗabi'a ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Da haka muna kira ga sauran 'yan uwa, wa fi zalika falyatana fasil mutanafisun, mu ma mu zare dancin mu domin mu ba da tamu gudunmuwa mu ga mun yi irin wannan mu'assasa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ta gaba, duk abin da suka yi Allah ya lillinka musu, Allah ya saka shi a cikin mizanin su da mu da su baki ɗaya, alfarmar shugaba ma'aiki Muhammadu Rasulullah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawana musulmi, mun gode wa Allah da ya haɗa mu a cikin wannan bugire inda ake ta'awanu alal birri wat taqwa wala tata'awanu alal ismi wal udwan. A hakika wannan yan uwa da suka yi wannan jan aiki na tunanin a taimaki juna, shi taimako baya da kaɗan, alkhairi bai da kaɗan, kamar wanda sabo bai da kaɗan. Saboda haka dai abin da aka yi Allah ya karba, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Annabi alaihi salamu ya ce kullum Allah na saukar da mala'iku guda biyu, ɗayansu yana cewa Allahumma adi mumfikan khalafan, ɗayan shi kuma yana cewa Allahumma adi mumsikan talafan. Abinda ɗayan ke cewa, duk wanda ke ciyarwa don Allah, to Allah ya bashi madadin abin da ya ciyar. Duk wanda ya riƙe bai yi don Allah ba, shi kuma Allah ya bashi asara. Saboda haka mai aikin alkhairi akwai mala'iku da Allah ya wakilta suna masa addu'a ta alkhairi kullum. To saboda haka ga yanzu mun yi tarewa da alkhairi a zaman mu nan, dukkan mu mala'iku suna yi mana addu'a ta Allah ya saka mana da mafificin alkhairinsa. Sannan kuma Annabi alaihi salamu ya ce duk wanda ya suturta musulmi, to Allah na masa sutura ranar da ba wani mai sutura. Saboda haka wannan babban al'amari ne, wato gaba ɗaya a mu'amala ta addini, ciyarwa da yi don Allah shine abu na gaba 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 ɗaya, ba wani alkhairi da ya kai shi. Alkawali ne na Allah, da kayi da yayi maka, da kayi da yayi maka. Kuma ɗabi'a ce ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An ce wata rana Sayyidina Ali ya ɗauko abinci zai ci, sai wani ya zo ya yi bara, ya ce ya iyalin manzon Allah, miskini ne ni, a taimake ni. Sai ya ɗauki abincin sai ya bashi. Kuma a jima kaɗan da yamma an tanda masa wani abu ya ci, sai wani ya zo, ya iyalin manzon Allah, ni ribatacce ne, yanzu ina da yunwa, a taimake ni da abincin, ɗauka ya bashi. A jima kaɗan da jijjihi wani ya zo kuma ya yi bara, ya iyalin manzon Allah, a taimake ni, ni bawa ne, ba ni da abinci kaza kaza. Sai na Ali ya ɗauka ya bashi. Sai Allah ya aiko Jibrilu da ayoyi ya yabe shi, inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukuran inna nakafu min rabbina yawman abusan qamtarira wa waqahum Allahu sharra zalika al-yawm wa laqahum nadratan masrura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Akan wannan ciyarwa Allah ya yabe shi da ayoyi jeri da yawa. Saboda haka ciyarwa abu ne mai kyau. An ce wata rana kuma Sayyidina Ali ya ciyar da dukiyarsa da bayyane, ya ciyar a ɓoye, ya ciyar cikin jama'a, kuma abin da yake riƙe da shi kenan ba abinci. Sai da tana Fadima ta bashi wani abu ya je ya ɗaga shi ya sayar don a kawo a ci abinci. Ya je ya sayar da shi. A hanya ya dawo, wani ya roƙe shi ya bashi, ko da ya dawo ba komai. Sai ya koma ya ce bari je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya samo ma su Hassan da Husaini wani abu. A hanya sai ya haɗu da wani mutum da raƙumi na kamar attajiri, ya ce Imamu Ali, na kawo raƙumi na kasuwa zan sayarwa zan yi, saboda haka gashi dare ya yi, ina so ka aje mini shi a har gobe. Ya ce to in an saya a sayar? Ce eh, in an saya kamar dirhami 500. Ya ce wa zai saya raƙumi dirhami 500? Ya ce to in ba a saya ba ka aje min abina. Ya ce to kana iske shi. Ya wuce ya kawo raƙumi ya ɗaure, sai haɗu da wani. Ya ce Imamu, raƙumin nan na sayarwa ne? Ya ce eh, na sayarwa ne. Nawa? Dirhami 500. Ya ce na saya. Ya ɗauki dirhami 500 ya bashi. Sai ya ce dare ya yi, ban son tafiya da raƙumin nan, ka je ka ajiye min sai gobe in zo in karɓa. Kaga ga kuɗi 500 ga raƙumi a hannunsa. Sai ya dawo ya ajiye raƙumin da kuɗi, ya koma ya taska ma manzo Allah. Sai annabi ya ce to kai zaka bani labari ko ni zan baka? Ya ce a ka dai bani labari ya Rasulullahi. Ya ce to masu ‘yan kasuwanka mutum biyu, ɗayan Jibrilu ne ya zo maka da raƙumi, ɗayan kuma mai saya Mika'ilu ne, shi ma ya zo maka ne da hadiya saboda aikin alkhairi da kai, ka ciyar da dukiyarka da rana bayyane, ka ciyar ɓoye, ka ciyar cikin jama'a. Saboda haka duk wanda ya yi abu saboda Allah zai ga abinci. Saboda haka Allah dai ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana ya kuma ruwa mana asiri. Waɗanda suka yi hidima a cikin wannan lamarin duk Allah ya saka mana da alkhairi, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa min huna aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, ba wani dogon jawabi zan yi ba. Daga farko dai ina so in yi addu'a ga waɗannan da sun ka assasa wannan abin. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata niyyarsu ya kuma ya musu kyakkyawan sakamako. Hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya suturtar da wani sutura, Allah zai suturtar da shi ranar alkiyama. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya suturtar da waɗannan da suka assasa wannan abin ranar tashi alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yawaita mutane masu yi ma al'umma hidima a irin waɗannan mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara muku imani, ya sa a yi wannan abun cikin nasara kuma a ƙare shi a cikin nasara.
Da ya nuna mana wannan rana ta wato rabon kayayyaki wanda aka shirya na wannan foundation na Qafilatul Muhabba ƙarƙashin jagorancin Maulana a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, wanda shi ne ya kawo wannan alkhairi ga al'ummar musulmai baki ɗaya, ba don komi ba sai don taimakon marasa ƙarfi da kuma haɗin kan al'ummar musulmi na kowane ɓangare. Muna yi ma Allah godiya da sauran mutane waɗanda suka taimaka wajen ba da wannan gudunmuwa, musamman shi ciyaman wato Malam Mansur da su Malam Abdullahi da suka shiga lungu da sako don ganin an tabbatar da wannan farin ciki ya tabbata ga zukatan al'umma mabukata. Sannan kamar yadda ya bayani, akwai mutane da yawa waɗanda ba zan iya wato kawo sunayensu baki ɗaya ba, waɗanda su ma sun taimaka sosai wajen ganin an ba da waɗannan gudunmawoyi da wato sun ba su wannan kayan jikinsu, kuɗi ne a aljihunsu saboda a je a siya. Akwai Malam Hashim yana tare da ni, wanda shi ma muna mishi godiya.
Ga irin ƙoƙarin da ya yi, wato na ganin an tabbatar da wannan foundation na taimakon al'umma wanda ana yi ba don komai ba sai don Allah, kuma sai don samun wato ɗaukaka ko kuma wani matsayi gobe idan Allah ya kai mu, wato in Allah ya sa rayuwarmu ta kai. Alhamdulillahi, zan tsaya nan ina addu'a Allah ya saka ma kowa da alkhairi, wayanda suka samu Allah ya sa su more, Allah ya ba wayanda suka yi wannan gudunmawa lada, Allah ya nuna mana wani lokaci wanda za mu yi fiye da haka. Mu ma insha Allah namu yana nan zuwa mun zo local government za mu gabatar, muna fatan ya yi mu yi ƙoƙari ya yi ko rabin kyawun haka ne insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. Allah ka ƙara girmama mu da tsoron Allah. Allah ka ba mu ikhlasi a cikin al'amuran. Duk abin da za mu yi, Allah ka sa mu yi don ka don neman albarka. Allah ka ɗaukaka mu ka da su girmama da su a gare mu. Allah ka ƙara buɗe girmama wa addini, hidima wa addini, aiki don neman albarka. Allah, waɗanda suka yi wannan aiki, Allah saka ma kowa da alkhairi. Tun daga shugaba na ƙasa har zuwa mataimakansa na jihohi, har zuwa mataimakansa na tun daga sama har ƙasa. Ya Allah, wannan ƙoƙari da ya yi na hidima addini lokaci ne da ya basuwa da mai kaɗan da mai yawa da wanda ya yi niyya bai sani ko ba, Allah saka ma kowa da alkhairi. Allah ka wa kowa da kowa da sakamakon da na wa da sakamakon da kowane irin muna da buƙatoci daban-daban, Allah ka san, Allah ka biya ma kowa buƙata ta alheri. Allah ka ƙara girmama mu da tsoron Allah, ka ƙara girmama mu da ikhlasi, ko kuma mun yarda da ayyukan. Allah ka ƙara saka gidajenmu, Allah ka ƙara saka gidajenmu, Allah ka sa mu zamo abin kallo na addini ba abin kallo wanda suka gurɓata addini ba. Allah ka girmama gidajenmu su zama abin kallo na addini ba wanda suka gurɓata addini ba. Masoyanmu da ƴan uwanmu da masu buƙata, kowa da irin buƙata ta da irin matsayin da yake nema na karatu ne, na kasuwanci ne, da wasu ayyuka da kowane iri ne, Allah ka biya ma kowa buƙata ta alheri. Ƴan uwanmu da aka buƙatar aure da waɗanda za a ɗaura ma aure da ɓangaren maza ko ɓangaren mata, Allah ka hore ma kowa abin yi. Allah ka sauƙaƙe mishi abin yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amu alaikum salam.
Allah ba muna son mu san sunanka kuma da matsayinka cikin wannan ƙungiya ta mu.
Lallai sunana Muhammadu Bala Kola, sarkin makafin Gwandu.
Kai ne sarkin makahi kenan na Gwandu.
Eh, ƙwarai kuwa.
To ga wannan gidauniya ta Qafilatul Muhabba ƙarƙashin jagorancin limamin masallacin ƙasa da ke Abuja.
Haka.
Ta ba ku wannan tallafin. To ni zaka ce wani irin farin ciki na kake ji a halin yanzu?
A'a. To farin cikin da muke da shi saboda ya tuna da mu, ya san da zaman mu, ya ba mu wannan taimako ko da ya bashi, ka san irin wagga sadaka ita aka ce ma ijababbar sadaka. A ba mutum yana buƙace da son abu. To kaga ita ijababbar sadaka. To Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Kuma mun ji daɗi. Kuma Allah sa a gama lafiya.
Amin summa.
Eh, da kuma da ku gudanar da aikin, Allah ya saka muku da alheri.
Na mun gode ƙwarai.
Wannan limamin masallacin da ya ba mu wanga taulahi, na roƙi sarkin da sarki Allah ya saka mai da alheri. Ubangiji Allah ya sa a gama lahiya, kuma mun gode, mun gode, godiya iyaka godiya. Ubangiji Allah ya sa a gama lahiya, Allah ya sa yana koma ba mu wasu in rai ya kai. Allah ya bar mai yara ne ya sa albarka. Allah ya ƙara ba shi ƙarfin gwiwa ɗaukar jama'a da ya musu wanga ƙoƙari. Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Allah ya sa a gama lahiya don nabiyyu rahmatullahi sallallahu alaihi wa sallama. Mun gode ma Allah, mun gode mai. Allah shi biya shi.
To ya mun gode.
Allah ya biya shi.
Mun gode ƙwarai. Mun gode ƙwarai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billah wa bismillah walhamdulillah wa sallallahu ala rasulillah. Sunana Mansur Aliyu, Coordinator Qafilatul Muhabba Kebbi State Chapter Birnin Kebbi Branch. Kamar yadda kuka gani dai, a yau 28 ga watan ɗaya mun samu aiwatar da Wato Clothing Day, Yawmul Kiswa, ranar tufatarwa, wanda yake alhamdulillah mutane sun ji daɗi. Dama abin da a fatan mu kenan, mu sama al'umma daɗi cikin rayuwarsu, musamman masu buƙata ta musamman. So muna kira ga al'umma cewa su yi ƙoƙari ko ina suke, ba sai sun shigo cikin wannan foundation ba, amma duk inda suke dai su yi ƙoƙarin sama al'umma farin ciki cikin rayuwarsu ta hanyar tufatar da su, ciyar da su, taimakon su da abin da ya kama da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da Allah akar makalla, muna son mu san sunanka kuma da matsayinka cikin wannan program ɗin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Nafi'u Muhammad, kuma ni ne ciyaman na wanga program da an kai mai suna Yawmul Kiswa, wato ranar tufatarwa.
Ok, to kamar na ga an bayar da tufafi ga mata da maza, manya da yara. Kana iya faɗa muna kamar jimillar tufafin da aka basuwa, inda da hijabi da mi da mi da man shafi misali?
Eh, zan iya faɗa. A jimillan kayayyakin da muka raba su ne, mun raba tufafi kala 225, wanda idan muka duba muna da big size, muna da small size, muna da medium size. Kuma mun raba waɗannan abubuwa ta ɓangare daban-daban, ta jinsin mata daban, na jinsin maza daban. Wanda idan muka duba big size na maza mun ba mutum 58, big size na mata mun ba mutum 54, medium size na mata mun ba mutum 33, a medium size na maza kuma mun ba mutum 36, small size na maza mun ba mutum 18, small size na mata mun ba mutum 11. Sannan bayan su muna da mun raba suweta guda 25, sannan mun raba vaseline man shahi guda 72.
Ok, kamar suna a kayakin da aka samu raba.
Eh, su ne kayayyakin da muka raba.
To ya ka ji farin ciki irin abinda waɗanda kuka ba tufafin suna cewa misali?
Gaskiya abun sai dai in ce alhamdulillah, saboda ban ma iya bayyanar da farin ciki na duba da yadda mutanen da ma muke tunana a ce a mun ba kaya, sai daga baya ma wasu na ansa suna kiran wasu saboda farin ciki da jin daɗi da yadda aka ba su kaya. Kuma in ka dibi kayan, kayayyaki na waɗanda bakin gwargwado alhamdulillahi mun ji daɗi da irin gudunmuwar da mutane suka ba su. Kayayyaki na waɗanda waɗanga dai da an ka ba su kaya na waɗanda ma za su iya ajiyewa su ce su yi ado ranar sallah, saboda kayayyaki na masu kyau alhamdulillahi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.